'Yan arewa, sannun ku dai. To, ikon Allah. A kullum dai za a riƙa gaya muku maganganu. A'a, yanzu an maida 'yan SARS ɗin nan wai ƙabilanci ne, addinanci ne tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa. Kashe-kashen da ake muku da Buhari bai magana ba. Ƙabilanci ne ko addinanci ne? An maida ku bayi, kun maida kawunan ku bayi. A kullum dai za a ɗauko magana, a ɗauko muku addini, a ci 'yan kudu, 'yan kaza, a'a su suke muku kaza, su suke muku kaza. Kuna nan shugabannoninku suna nan sun tauye hakkinku, sun mai da ku bayi. Malaman addini suna nan su mara musu baya, ana ɗan ciya musu a baki suna karɓa. Yanzu ga matasa na duka ko ina a Najeriya sun tashi tsaye, ko kuna nan kuna zaune kuna neman wanda zai muku magana ko? Buharin da ake kashe-kashe a Katsina yayi magana? Ko kuwa Buharin da ake kashe-kashe a Zamfara yayi magana? Ko kuwa na Borno ne yayi magana? Ana nan ana ta kashe mutane. Yanzu maimakon ku fito kwa matasa ko ina, ku tashi tsaye, duka abubuwan da ake da ba daidai ba a gyara su. A'a, an tsaya ana ga muku cewa ai kabilanci ne, addinanci ne, ana son a cire Buhari. Ina amfanin Buharin? Gayyar soɗi. Ina amfanin shi? Me ya kawo ga arewa? Ta yaya arewa ta amfana banda yunwa da talauci da ya ƙara da kuma wulaƙanta jama'a? Shi yana nan yana jin daɗi, da gashi kamar me zance, da yana nan kamar matsiyaci, ko ka jefa shi a tandun mai zai fito fari fat. Amma yanzu ya shiga shugabanci sai kyalkyal yake, ya zama yaro. Ai Buhari ya zama saurayi. Ku ne samarin, ku ne matasa. Yanzu in an ga ku sai a ɗauka ku da ko kamar tsofaffi ne. Ana muku kallon su a ni iyayenku. Yana nan ƴaƴan shi yana auratar da su ga manya, yana har Dubai ake ana musu siyan kayan aure ba. Ku kuna nan ko gadon ma kun kasa siya. To ku ci gaba, ku ci gaba da haka, a mai da ku shashashu da sususai. Ai ta mulka ku yadda suke so. Suna nan lokacin ƙuri'a a neme ku, amma lokacin a muku abin da ya kamata duk ba a sa ku cikin abin da lissafi. An mai da ku ba mutane ba, an mai da ku bayi. Ku ci gaba.